Amira, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta kai hannu za ta buɗe motar bayan ta manna wa Yarima kiss a kumatunsa na sai ta dawo. Ya riƙo hannunta ya ƙura mata ido yana kallon ta, kamar a ranar ya fara ganin ta. Murmushi ta sakar masa cikin ɗan jin kunya tana, ko dai na haƙura da shiga ne, mu juya mu koma gida. Girgiza mata kai yayi yana, ɗalibanki su ma suna buƙatar ki. Ki je kawai sai na zo ɗaukar ki. Ya ɗan yamutsa fuska, Amira kuwa ta ƙara damƙe hannunsa da ke cikin nata tana, wai ciwon kan ne har yanzu? Gyaɗa mata kansa yayi ya kai hannunsa wajen mararta yana, ke ma kin san na yi haƙuri wata wajen guda rabona da ke. Murmushi Amira ta yi cikin jin kunyar Yariman da a yanzu ne ta ɗago ƙananan rashin lafiyar da yake. Wajen wata 3 ta fara ganin canji a jikinta ta hanyar ƙiba da ƙananan laulayi da kwaɗayi. Inda Yarima ya hau murna ya ɗauka ciki ne da ita, don ta lura yana da son yara. Tun ma da komai ya daidaita a tsakaninsu ba shi da maganar da ya wuce samun cikinta. Sai dai yacce take ganin jini na mata wasa ya sa ta san ba ciki ne da ita ba, don ta san mace mai ciki ba ta fiye period ba. Ba ta dai faɗa masa ba ta yi test a ɓoye, ta ga ba cikin ne da ita ba. Inda ta hau mamakin mai ke sa ta kwaɗayi haka, alamomi dai na masu ciki. Don sosai take kwaɗayin abubuwan da Yarima take sawa ya siyo mata, inda shi kuma komai take so sai ya samo mata. Duk ya ɗauka ciki ne da ita, sai ta shiga damuwa, don ita kanta ta san ba lafiya ne da ita ba. A haka ta yanke zuwa asibiti don a duba ta. Sai dai ko da ta je asibitin magunguna kawai suka haɗa mata, ba su faɗa mata takamaiman abin da ke saka ta kwaɗayi kamar mai ciki ba. Ko da ta zo kuma tana amfani da maganin, sai jini ya hau mata wasa. A haka Yarima ya gano ba cikin ne da ita ba. Ganin an tafi wata 2 tana fama har da su rashin barci ya sa ta fara tunanin ko dai lalurar tata ba ta asibiti ba ce ba. Har gabanta na faɗuwa da ko jifanta aka sake yi. Don yanzu Yarima yana cikin damuwar halin da take ciki, tunda ba ya iya ɓoyewa. A haka ta bazama nema wa kanta magani, inda Allah ya haɗa ta da wata nurse da ita ce ta faɗa mata matsalar da take fama da shi, kuma a nan ta haɗa mata magunguna. Amira ta ji daɗin haɗuwarta da Nurse Nasiba, don ita ce ta ɗora ta a kan abubuwan da za ta yi don ta magance cutar. Allah cikin ikonsa kuwa ta fara ganin canji sosai a jikinta. Yarima kuma tun da ta fara magani ya ɗaga mata ƙafa, duk da ba wai jinin take ba a yanzu al'adarta ma ya daidaita. Ita kanta yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ganta da cikin, ko don farin cikin Yarima. Na san ka yi haƙuri, ai ban san abin da ke sa ka zazzaɓi kenan ba, da tuni na ba ka magani, bari na dawo. Amira ta ce tare da kashe wa Yarima ido ɗaya. Sakin murmushin jin daɗi ya yi ya jawo ta ya rungume ta. Ya mata raɗa a kunne da ya sa Amira rufe idonta da sauri, don ta ji kunyar abin da ya raɗa mata. Kullum sai ta gode wa Allah da ya ba ta Yarima a matsayin miji. Har ta shiga aji ta koyar da ɗalibanta murmushi bai bar fuskarta ba. Ta so sai 4 ta baro makarantar, amma faranta wa Yarima da take so ta yi ya sa ta koma gida, inda ta fara shan maganin sanyin Hajiya Mira, kafin ta turara jikinta da turaren Hajiya Mirar dai. Gidan kansa tashin ƙamshi yake, banda maganin gyaran da ta ɗirka wa kanta, da ita kanta ta yi kewar Yariman sosai. Kunya ce take hana ta nuna masa buƙatarta. Irin shigar da yake so ya ga ta yi na ƙananan kaya. Wajen ƙarfe 4 ta kira shi a waya don ta san ƙila zai iya zuwa makarantar ɗaukar ta. Yana kuwa ɗauka ya ce mata yana hanya zai zo ya ɗauke ta. Ta ce masa ya taho gida ta dawo. Kamar wani ango haka ya shigo da kaya niƙi-niƙi a ranar, sai da suka tuna daren amarcinsu. Wata ɗaya tsakani Amira ta fara laulayi mai zafi. Yarima kuwa har da tsallensa don shi da ya kai ta asibiti da kansa likita ya tabbatar masa da ciki ne da ita. Abin nema ya samu. Duk da cikin ya zo wa Amira da laulayi mai zafi. Haka Yarima ya rinƙa lallaɓa ta kamar ƙwai. Sosai ya ƙwallafa rai da cikin Amiran. Inda cikin tana shiga wata 4 ya fara siyan kayan jarirai yana ya san namiji za ta haifa, kuma sunansa zai sa masa. Murmushi kawai Amira ke yi don har hira Yarima ke yi da cikin, wai yana magana da ɗansa. Gimbiya kanta hidima kawai take da ita, duk wani abu da masu ciki ke so cikin yi mata aikensa take. Amira kam ba ta wani ci buri ba, kullum fatanta Allah ya sa ta haihu lafiya. Don ko da su Hanne suka tafi hajji gaba ɗayansu har da su Abba Ibrahim, sai da ta ce su yi mata addu'ar sauka lafiya.
Cikinta na shiga wata 5 daren Alhamis Yarima ya tashi da wani irin ciwon ciki da ya ɗaga mata hankali, don ƙarfe 3n dare ya tashi ya rinƙa salati yana cikinsa, har suka isa asibiti Yarima salati kawai yake. Kafin ka ce me an cika asibitin don labari ya je wa Gimbiya, Amira kuwa dauriya kawai take yi, don zazzaɓi ma ta ji yana neman rufe ta, banda wani irin tsoro da ta ji yana shigarta, don kwana biyu kenan Yarima na ce mata anya yana raye za ta haihu. Lafiya lau suka kwanta daren jiya, wajen 1:30 na dare ya tashi ya yi nafilar da ya saba, ya koma ya kwanta. Duk da likita ya ce musu ya samu barci sun shawo kan matsalar, ba ta ji hankalinta ya kwanta ba. Gimbiya kuwa sai ta dage a kan ta koma gida ta huta, ai tun ma yana saurayi yana fama da irin wannan ciwon cikin. Da ƙyar ta yarda ta koma, bayan Yarima ya farka ya ɗaura alwala a gaban idonta, sai da ta ga ya tada sallah ta bi bayan Jakadiya don su tafi gida, don Gimbiya ta dage a kan ta tafi gida. Ko da ta isa gida ma sai ta ji wani sabon zazzaɓin ya sake rufe ta, gabanta sai faɗuwa yake yi. Da ƙyar ta ɗaura alwalar azahar ta yi sallah, ta zauna a kan sallaya ta hau jan carbi. Ita kanta ba ta san me yake damunta ba, haka nan take jin zuciyarta ba daɗi. Duk yacce Jakadiya ta so ta ci abincin da ta zuba mata kasa ci ta yi. Rawar da ta ji jikinta na yi ya sa ta kwanta a kan sai ta sallaci sallar la'asar, sai ta ƙara komawa asibiti. Ƙarfe 3:20 daidai ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa, da ya daidai da lokacin da ta jiyo kukan ambulance. Ba ta ma iya miƙewa ba ta ga wata ƙanwar Gimbiya ta shigo da jajjayen idonta. Da zuwanta ta riƙo hannunta ta fara ƙoƙarin tayar da ita tsaye don ta kai ta ɗaki, don a falo take zaune. Kukan da ta jiyo daga waje ƙasa-ƙasa da gawar Yarima da aka shigo da shi, ya sa ta ji ɗakin na juya mata. Sai da ta zube a ƙasa still ganinta bai dawo daidai ba. Ta ga an wuce da Yarima ƙaramin falon su. Ta jiyo muryar wani na mai ƙaunar Yarima ba zai kuka ba, don ya mutu a babbar rana ta Juma'a, kuma ga shi a cikin halin sallah Allah ya ɗauki ransa. Abin da kunnenta suka jiyo mata kenan, kafin hankalinta ya gushe. Mutuwar Yarima ta girgiza dubunnan mutane da ba ma makusantansa ba, duk wanda zai buɗi baki sai dai ya faɗi alherinsa. Gimbiya kuwa sai Allah ya ba ta jarumtaka, ita ta koma kwantarwa da Amira hankali. Amira kuwa har aka yi 40 gani take mafarki take, za a tashe ta a ce mafarki take yi, Yarima ba mutuwa ya yi ba. Ta kasa yarda yadda ya ƙwallafa rai a kan cikin jikinta ba zai samu ganin jininsa ba, kamar za ta zauce. Sai da ƙarfin addu'a da su Sule da Gimbiyar suka dage da yi, ta ɗan fara dawowa daidai. Tuni Amira ta zama wani irin shiru-shiru, duk da ba ta gidan Yariman ta koma wajen Gimbiyar, da ita ma ta yi wani irin rama. Da alama ita damuwarta ta ciki ce. Daga Gimbiya har Amiran sai ka rasa wanda za ka tausaya mawa a cikin su biyun. A haka cikin Amira ya cika wata 9 ta haifo ƙaton yaron da ba inda ya baro Yarima, kamar an yi kaki an ajiye. Haihuwar da Amira ta yi da tozalin da ta yi da Yarima ƙarami, da aka maida masa sunan Yarima ake kiransa Mufid, ya fara rage mata damuwar da take ciki. Gimbiya kuwa sai take jin kamar Yarimanta ne ya dawo. Mufid sai ya zama ɗan gata gaba da baya. Amira ba ta ƙaunar abin da zai sa ta yi nesa da Mufid da Allah ya sa wa farin jini. Gimbiya kuwa gani take kamar ta fi ta son ma Mufid ɗin. Haka za ta yi ta ba ta labarin yacce marigayi ya yi kaza lokacin da yake kamar Mufid. Gadon Yarima kuwa da aka raba, sai da Amira ta samu natsuwa ta kasa rabonta gida uku, don Yarima ya bar dukiya mai yawa, da kusan duk mallakin Mufid ne. A wanda aka ba ta ta raba uku ta ɗau kashi ɗaya, ragowar kuma ta gina ƙaton masallaci da rijiya da sunan Yarima, don gani take shi ne kawai abin da za ta iya yi wa marigayin, da tsawon zamansu ba shi da burin da ya wuce ya ga ya faranta mata. Musamman take ware lokacin yi masa addu'a, don har ita ma ta koma ga Allah ba ta jin za ta iya mantawa da shi. Bayan shekara 2. Gidan Sule cike yake da mutane da ke ta kai da kawowa, don yau ake ɗaurin auren Farida da wani saurayinta. Can ɗakin Gwaggo Amira ce a zaune cikin shigar wani arnon les, tana cin fankaso. Sultana kuma na zaune can gefe da ƙaramin cikinta da bai fi wata 3 ba, don wata 6 da suka wuce ta yi aure, don tun da ta haifi cikin shegen da ciro mata shi ma aka yi a mace, A cikinta ta nutsu sosai, don Sule da Hanne sun taimaka ainun wajen shiryuwarta, inda sai a yanzu ta gane duk rayuwar da ta yi a gidansu cikin duhu ta yi, ba abin da ta taɓa yi da Zinatu za ta kwaɓe ta, ta ce ta yi ba daidai ba. Sallah ma sam ba ta matsa musu a kan su yi, don ilimin da ta samu ta silar makarantar da Sule ya saka ta ya sa ta gane rayuwar da ta yi a baya duk a cikin jahilci ta yi shi, ba ta samu uwar da za ta ɗora ta a kan hanya ba. Irin riƙon da su Sule suka mata da ita ma ta san a baya a ƙaramin shekarunta ta musu rashin kunya, ta zage su duk bisa zugar Zinatu. Cikin kuka ta ƙara neman yafiyarsu, ta nemi yafiyar Amiran da take ganin hassadar da suka rinƙa yi mata ne ya zame mata taki har ta kai matsayin da ba su taɓa tunanin za ta kai ba. Yau ba wanda ba arzikin Amiran yake ci ba, idan ka ɗauke Shamsiyya da ita ma kau da ita da Zinatun ta so yi ya kai ta ga wannan matsayin. Habu kuwa, sai a yanzu ya san ya auri mace ta gari. Duk kuɗin Shamsiyya ba ta taɓa wulaƙanta shi ko ta masa iko da dukiyarta. Burin Gwaggo ya cika na son ganin kan yaran nata a haɗe, don daidai da ɗan Bature shi ma ya dawo da iyalinsa gidan Sulen, kowa da fat ɗinsa. Habu ne kawai ba ya gidan. Amjad kuwa ba yacce Jawahir ba ta yi a kan ya maida ta ɗakinta ba ya ƙi, don gani yake Jawahir za ta iya zama kamar mahaifiyarsa wajen son ta ga ta juya shi, ƙila har ta kai shi ga halaka. Dangin Zinatu ma kansu sun riƙe ta suka yi duk da ya ce zai ba su kuɗi. Yana ji yana gani ya tattara Zinatun ya maida ta gidansa, ya samo 'yar aiki da Sultana suke kula da Zinatun, da taɓin hankalinta ma sai abin da ya yi gaba. Don sai da ya kai yanzu sai an ɗaure mata hannu, don har ji wa kanta ciwo take tana rantsuwar sai ta kashe Shamsiyya, ta kashe Boka Natete. Amjad idan akwai abin da ya rage masa jin daɗi bai wuce larurar Zinatu ba, don a yanzu yana samun kuɗi sosai. Auren yake so ya sake yi amma ya rasa wacce zai aura, don Sultana ta samu mijin aure, ya san idan har ta yi auren ba lallai mai aikin ta iya kula da Zinatun ita kaɗai ba. Tun da Amira ta gama takaba ta yaye Mufid, ya fara sintirin zuwa gidansu, don har lokacin yana bala'in son ta, har addu'a yake a kan Allah ya mallaka masa ita. Sai dai bai ga alamar fuska a wajen Amira ba, ya rasa yacce zai tunkare ta, don har kishin marigayi ya ji yana yi. Gwaggo da ke fama da ciwon siga ga tsufa don ma an sama mata maganin gargajiya a wajen Hajiya Mira da ya taimaka ainun wajen kwantar da ciwon, ta kalli Amiran da ta gaji da haɗuwa tana cin fankasunta, kamar ba ta da wani damuwa. Hira suke da Sultana sama-sama. Amra ta shigo ita ma da goyonta a baya don ta sake haihuwa. Gwaggo kuwa ta kira sunan Amiran tana, "Amira, ya maganar da muka yi da ke jiya?" Amira tuni murmushin fuskarta ya ɓace da ta tuna maganar da Gwaggon ke nufi a kan auren Amjad da aka sako ta a gaba a kan ta yi, don har Abba Sule da Hanne sai da suka roƙe ta a kan tunda an tafi shekara 2 har an kusa na uku ga manema na ta sintirin zuwa, wannan karon ta taimaka ta auri Amjad ta tausaya masa. Amira kuwa sam a yanzu ba auren take so ba, don gani take ba za ta samu miji irin Yarima ba, gani take ma son da ta yi wa Amjad na shaƙuwa ne, wanda ta so Yarima ne, ta san dole za ta yi aure, amma gani take ya yi kurkusa, kuma har lokacin tana ƙin auren Amjad ne saboda Zinatun. Kin yi shiru kin manna min hauka ina ta magana ni kaɗai.
Gwaggo, don Allah ya nemi wata ya aura, dole sai ni zai aura? Na ga ma mahaifiyarsa ta nuna tun a baya ba ta so, har tsine masa ta ce za ta yi, don Allah ya nemi wata ya aura. Ni ba yanzu zan yi aure ba sai Mufid ma ya girma. Yanzu zumuncin ne ba ki so a ƙulla ko Amira? Yanzu a ce ba zan iya roƙon ki abu ki min ba? To babu damuwa Amira, na san idan na mutu sai kin yi zo kina da kin sani, kin faranta min, ko sau ɗaya ne ba komai, ai lokacin ma ya kusa. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ɗan naki za ki fara maganar mutuwa, to na ji na yarda kafin a ce ni na kashe ki ma. Murmushi Gwaggo ta saki don shi ne kuma babban burinta, ta ga yaran Sule da na Habu sun ƙulla wani zumunci. Tun lokacin ma da Amjad ya saki Jawahir ta so a haɗa auren Amjad da Farida, Amjad ya dage a kan ba ya so, dagewar da ya yi ya sa ta haƙura, sai kuma ga shi Allah ya yi Amjad ɗin dai za ta aura. Wata 2 da auren Farida aka ɗaura auren Amjad da Amira. Faɗar murnar da Habu ya yi ɓata baki ne, don babban burinsa ya ga zumuncinsu ya ƙara ƙulluwa. Ashe dai da rabon aure a tsakanin Amjad da Amira. Wani ƙaton gida Shamsiyya ta ba su kyauta, gyara kuwa har ya fi na aurenta na fari, don burin kowa ya ga ya gyara ta. Gimbiya kuwa ita ma ta taka rawar gani sosai, don har da kayan gara ita ta aiko mata.
Amira kuwa ita dai ga ta nan dai ba ta farin ciki ba ta baƙin ciki. Hasali ma tun da aka ɗaura auren rayuwarta da marigayi ke dawo mata, har kuma aka kai ta ɗin, sai ta ji mutuwarsa ta dawo mata sabo. A madadin amarcin da Amjad ya ci buri da ɗokin yi da wacce ya fara so a rayuwarsa, yake kuma so har gobe, sai ya koma rarrashin Amiran da dama lallaɓa ta yake. Amira kuwa ganin yacce Amjad ke lallaɓa ta har tsawon sati 2 ya sa ta fara ƙoƙarin rungumar Amjad a matsayin mijin aurenta. A cikin wata 2 son Amjad ya fara dawowa zuciyarta, don yana kwatanta abubuwan da marigayi ke mata sosai. Duk da Zinatu tana gidan a wani fat ɗin da wata 'yar aikin da ke kula da ita, ta kasa zuwa wajenta. Amjad ma ya hana ta zuwa ɗin. Wata 6 da auren ita da Amjad ta samu ciki. Banda arzikinsu da ke ta bunƙasa da suka haɗa hannu ita da Shamsiyya suka buɗe gidan marayu. Wata ranar Alhamis da yamma ta jiyo ihu daga fat ɗin da aka ajiye Zinatu, da duk dare sai Amjad ya shiga wajenta. Tana so ta je ta duba ta amma Amjad sai ya hana ta zuwa ta rasa dalili. Nan kuwa Amjad dalilin da ya sa yake hana Amira shiga wajen Zinatun bai wuce haukan da Zinatun ke yi tiburan ba, don har lokacin tana ihun Natete ya cuce ta ya kwanta da ita sau uku, yanzu shi kenan Hanne ta bi ta. Duk yacce ta so ganin bayan Sule ba ta cimma burinta ba, duk yacce ta so Amira a ce ita ce a ƙasan Sultana hakan bai yiwu ba. Gaba ɗaya haka take ihun tona wa kanta asiri, wanda Amjad kuwa ba zai so Amira ta ji ba. Da ɗan gudu ta isa fat ɗin da take jiyo ihun 'yar aikin. A daidai lokacin da Amjad shi ma ya dawo gidan da gudunsa shi ma ya ƙarasa fat ɗin. Da shigarsa ya ga Amira a tsaye a bakin ƙofa. Zinatu kuwa ta shaƙe 'yar aikin ta ƙi cika ta. Tana na ce ki kai ni wajen Natete ko a kan me za ki ɗaure ni? Duk abin nan da take ba ta ga Amira da ta tsaya cak tana kallon Zinatun da kamanninta suka canza da sai da gabanta ya faɗi da ganinta ba. In dai ba ɗaure Zinatu aka yi ba haka za ta yi ta jan jikinta tana watsa abubuwa tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Shigar Amjad ɗakin da saurinsa ya sa ta ɗago har lokacin tana shaƙe da wuyar 'yar aikin. Amira da ta gani a tsaye a bakin ƙofa ya sa ta tsaya cak, ta ƙura mata ido, ba tare da ta motsa ba. Kallon da take mata tana tuna irin abubuwan da ta so yi wa Amira, da ta rinƙa tsallakewa, da irin ɗaukakar da ta yi. Sultana ta so wa wannan rayuwar ba Amira ba. Har Amjad ya cire hannunta daga wuyan 'yar aikin ba ta sani ba. Sai da Amjad ya fara ƙoƙarin hana hannayenta don ya ɗaure ta ta fizge da ƙarfi, ta fara jan jikinta don ta iso wajen Amira da ke tsaye, har lokacin jikinta na rawa, don salati kawai take a zuciyarta, da ta ga yacce Zinatun ta dawo. Me kike yi a gidan nan, uban me kike nema, bayan kin fi Sultana komai, ke dai Allah ya tsine miki. Amjad rufe mata bakinta ya yi da hannu ɗaya ya fara ƙoƙarin ɗaure hannayenta. Zinatu kuwa ta gartsa masa cizo mai zafi da ya sa ya cika ta ba tare da ya sani ba. Don ganin Amira da take ya sa ta ji idan ba shaƙe ta ta yi ba ba za ta taɓa samun natsuwa ba. Da jan jikin ta isa wajen ƙofar Amira kuwa ta yi baya da sauri. Zinatu kuwa da idonta ya faɗa kan hitan da aka jona ba tare da tunanin komai ba, ta tsoma hannunta da zummar ɗauko hitar daga ruwan zafin don ta watsa mata ruwan zafin. Kamar wacce aka shafe wa ƙwaƙwalwa, tana riƙe hitar ta hau baburetin, don wutan jan ta yi sosai. Amjad kuwa ya hau ihun salati. Sai da suka samu minti 3 Zinatu na baburetin kafin ya ga kamar an watsar da ita gefe. Ta yi fari fat kamar an zuƙe jinin jikinta. Ɗan taurin rai Amira kawai take kallo tana ƙoƙarin magana, kafin baƙin cikin idonta ya koma sama, ta daina motsi. Amira kuwa da ta gigice waje ta yi da gudunta, don Zinatu ta tsorata ta ba kaɗan ba. Amjad sam bai kawo ta mutu ba, sai da suka je asibiti aka tabbatar masa da ta rasu. Bai so a yanzu Zinatu ta mutu ba, ba tare da ta tubar wa Allah ta nemi yafiyar waɗanda ta zalunta ba. Ya so a ce ta dawo hayyacinta ta gane kuskuren da ta aikata, amma Allah bai nufa ba. Haka ya ci kukansa ya gode wa Allah. Kasancewar dare ne ba a samu binne ta ba a ranar sai washegari. Da tsiraran mutane ne suka samu zuwa jana'izarta. Shekara ɗaya da rasuwar Zinatu ita ma Gwaggo ta amsa kiran Allah. Wasiyar da ta bayar na riƙe zumunci su Sule suka ƙara riƙewa da ƙarfi. Don daidai da su Amra da su Amira sun haɗa kan yaransu wajen zumunci. Amira na zaune lafiya da Amjad, yanzu yaransu biyu yanzu haka.
Mubid kuma yana wajen kakarsa da ake kawo shi wajen Amira duk lokacin da ya yi hutun makaranta. Boka Natete kuwa shi ma mutuwar wulaƙanci ya yi, don mota ce ta yi kwatsa-kwatsa da namansa, a hanyarsa ta zuwa yi wa wata mai kuɗi aiki. Allah ya raba mu da ƙyashi, hassada da rowa, don duk shi ya kai Zinatu ga halaka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.